One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Girgizar ƙasa mai tsanani ta kashe mutane 144 a Myanmar. Aƙalla mutum 144 sun mutu yayin da wasu 736 suka jikkata sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfi da ta afku a tsakiyar Myanmar a safiyar yau. Shugaban gwamnatin mulkin soja Min Aung Hlaing ya bayyana cewa ana hasashen adadin zai ƙaru, inda mutum 96 suka mutu a yankin Naypyitaw, 18 a Sagaing da kuma 30 a Mandalay. Myanmar ta nemi agajin gaggawa daga ƙasashen duniya bayan wannan ibtila'i mai ƙarfi da ya kai girman maki 7.7. An sanya dokar ta-ɓaci a yankuna shida na ƙasar. Hukumar Kula da Ƙasa da Ma'adanai ta Amurka ta yi gargaɗin cewa tasirin girgizar na iya faɗaɗa kuma akwai yiwuwar dubban mutane su mutu. Girgizar ƙasar ta shafi Thailand, inda mutane uku suka mutu yayin da aka kwantar da 68 a asibiti. Har ila yau ana ci gaba da neman fiye da 80 bayan rugujewar wani gini mai tsawo. Mazauna Bangkok sun tsere daga gidajensu bayan jin girgizar ƙasa, sannan an samu rugujewar wata gada a kogin Irrawaddy da kuma tsagewar tituna a babban birnin ƙasar Naypyidaw. A halin yanzu gwamnatin Myanmar na gudanar da taron gaggawa don ɗaukar matakin da suka dace. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na zo san juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.